Da haka ya uwa musulmi, dai da ka samu halin ka bauta ma Allah, ka bauta mishi iya gurgudun ainihin wato yadda ya ce a bauta masa, banda shishige, banda shishige. Akwai wani malami ya yi wani bayani, ina jin mutumin Bauchi ne ko? To abinda ainihin wato irin wannan aƙida, ai hattara, lalle akwai inda zaka faɗi gaskiya amma ba fito ta sigar da za ta zama na ainihin lalama da kuma girmamawa ba. To me kuma a samu ainihin wato lada, sai a samu zunubi. Yanzu Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a mai kara ba, ba za a mai yakana ba, bai ci ainihin a ainihin wato karrama shi a daraja shi ba. In dai ainihin musulunci ne, manzo sallallahu alaihi wasallama wanda ba a cewa la ilaha illallah sai an ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalle abin da ya faɗi haka ne, ba a neman taimakon kowa sai taimakon Allah a babin tauhidi. Amma ba za ka zo kawai dan ka jero ka ce ba a neman taimakon kowa, ba a neman taimakon Tijjani, ba a neman taimakon Abdulkadiri, kai har manzon Allah ba ma son taimakon shi. Wannan ba ladabi a ciki. A ce har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu buƙatar ainihin taimakon sa. Kuma wallahi akwai gyara a nan. Eh, dan menene akwai wanda za a nemi taimakon sa? Wani kila a karatunsa bai je ba, ranar tashin kiyama wallahi shi ke da shafa'atul uzma, ko ba haka ba? Shafa'a me ce? Shafa'a ba taimako ba ne? Taimako ne, kuma Allah ya riga ya bashi, kuma dole dole kuma ainihin shi ne zai ainihin wato za a je gare shi din ya ce ana laha, ana laha. Dole sauran annabawan Allah za a nemi taimakon kowa ya ce bai cancanta, bai isa ba, shi ba huruminsa ba ne. Waye kadai zai ba da wannan ainihin wato Allah ya bashi wannan dama? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To mu wancan furuci da ya ba da yawon mu bayan izala ba ruwan mu, shi ma Allah shirye shi, Allah ya gyara, Allah ya sa ya gyara, ba da yawun mu ba. To kuma bin ka'idar tauhidi kuma hauka ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma a zo gatsi. Eh, lalle kan ainihin shi ma kansa ya ce bai mallaka ma kansa komai ba, kuma ya ce ainihin idza za ka nemi taimako, ka nemi taimako a wajen Allah. Amma abu gatsi kawai ka ya zama mahaifinsa ne don Allah ya zo ce to Malam Idi, zo ka ainihin wato karɓi wannan, ga bikinka ya taso, ka dan ainihin wato sai da akuyar nan ka dan ce ba na son taimakonka. Akwai ladabi a nan? Iyayen ma kansu ba an ce wala tuqul ma uffin ba? Manzo ne kare da mawa. To ahir da Allah ai hattara, ai hattara. Abin da ya daga irin wannan kalamai ba ladabi ne na musulunci ba. Kaga aka samu, zaka samu mutum ga karatu kai matsayin doctor, amma karatun ba albarka don babu ladabi a cikin sa. Qur'ani ne fa ya nuna mana fa Larabawan ƙauye ne fa za su zo fa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba san yadda ainihin wani ɗaki ne yake ba, sai su dinga zuwa ta bayan ɗakunansa suna ya Rasulullah, ya Muhammadu. Allah bai kwaɓe su ba? Haka sauka da suratul Hujurat. Ai cewa ma kai Allah ya ma innal ladhina yad'unaka min wara'il hujurat aktsaruhum ba ne za a ƙara samun kaci ne na faɗa aktsaruhum la yaqilun, ba su da hankali. Allah ya ce ba ni na faɗi ba. To wallahi jama'a mai hattara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce na yawwa, ai ladabi. In kuma kayi ne dan aje a ce wani abu, to kai hattara. Ita duniyar nan wallahi baka burge ta, wata ran za mu mutu, zaka mutu, kuma za je gaban Allah, kuma wallahi dole ka nemi taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, kuma taimakon nasa albarkacin kake ci. Mu izalan wa irin wacce bace, ba irin taka bace. Yawwa, wannan shine gaskiyar zance. Muna bi ne da ilimi da kuma ainihin ladabi da kuma abin da ya kamata, ba kawai za a zo ana galatsi ana ainihin faɗa abin da ya kamata ba, don masu saurare suna ji suna ainihin kabbara, suna ji suna abu. Akwai wani kasan nace dan je kuma a cikin irin wannan bayanan da kwana-kwanan nan yana mai da raddi ga wani, sai wani daga cikin ainihin mabiyan sai ce ma wancan Allah ya tsine mishi. To shi kaga irin wannan da masu da suke ingizawan, to shi da yake masani ne kuma ya san ainihin hatsarin la'ana, sai ce a'a a'a, kar ku tsine mishi, banda tsinuwa, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ainihin la'ana. Allah baya son ainihin wato la'anin, baya son ainihin masu yawan la'ana. Shari'a tana wurin wane ne? Tana wajen Allah ne. Kowa ne ma yake shirya. Allah shirya da mu shirin addini da mu shiga aljannan nan, ita ake nema fa, ba fa galatsi ba fa nuna isa ko nuna ilimi ba. Yawa, to kaga irin wannan kasa dinga ingiza mutum ya je ayi ne kauce hanya. Allah ya ƙara wa Annabi salati, Allah ya ƙara musu salati, shi da kansa Allah da mala'ikunsa, inna Allah wa mala'ikatu yusalluna 'alan nabi. Kai kuma ko kakanka kan waye mai salati, kakan kakanka waye mai salati, amma ainihin Allah da manzansa da mala'iku, Allah da mala'ikun suna salati ga wannan manzo nashi. Aka ce kuma wanda suke imani ga ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ku yi salati, salati da aminci a gare shi.
Allah ya ƙara masa salati, Allah ya ƙara mana manzo daraja, Allah ya haɗa mu tare da manzo, Allah ya haɗa mu tare da manzo a aljanna. Allah ya ƙarfa mana asiri duniya lahira, Allah ka rufa mana asiri duniya lahira, Allah ka taimake mu. Masu neman abin da za su a wannan wata mai alfarma da ƙyar, Allah ka yalce, Allah ka yalwata, Allah ka yassare, Allah ka buɗa. Ya Allah, gashi na ainihin wato an tankara ainihin wato ƙarshen azumi. Ya Allah, ƙara buɗa mana ƙofofin samun aljanna, gafarta mana kurakuranmu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa zilla shirk wal mushrikin wa damar adaka da ad-din. Nas'aluka al-afwa wal afiya fi dunya al-akhirah. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum.
Ko wani ka ce an ce an yi duniya da lahira, ya ce wani ba a yi duniya da lahira don annabi ba. To don wa aka yi? Kaga Allah ya san da waɗannan husadun nabi kenan. Duk wani abin da za a ce na ɗagawa ga annabi ba sa so. Shi kuma Allah ya riga ya gama ɗagawa ba, an kai ƙarshen wajen da ba sauran mu, an tike annabi Muhammad. Saboda haka tunda Allah ya sani da su ko tunda shi Allah ba shi annabi, in an ce maka, in ka so ka ce rahama, ana nufin ni'ima. Kaga arrahmatu an-ni'matu, an-ni'matu arrahmatu. To annabi ne gundarin masdarin ni'imar Allah, annabi ne gundarin masdarin rahamar Allah. To Allah kuma ya ce kullu zi ni'matin mahsud. To ina ga kuma ni'imar kanta, lakata maka rahama aka da nema ake ta hasadarka, to ina ga rahamar? Shi sa mahasadan annabi ba sa karewa. Mu dai Allah ya ban mu da shi.
Gudu zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, neman taimakon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwarsa aikin sahabbai ne. Neman taimako daga gurin ma'aiki bayan rasuwarsa aikin sahabban ma'aiki ne. A kansu shine Sayyidina Umaru, ga kuma Bilal ibn Haris, ga Sayyidatuna Aisha. Dukkansu suna neman albarkan ma'aiki, suna kuma neman taimakon ma'aiki bayan rasuwar ma'aiki. To tun da su suna neman taimakon ma'aiki, mu ma muna neman taimakon ma'aiki.
Shine hadisin wannan mata da manzala yake ce mata bayan wato Muawiya bin Hakam Sulami ne, lokacin da yake cewa ya je ya sa kuyangarsa ta masa kiwo. To sai aka zo sai aka rasa dabba ɗaya. Da ta zo tana bashi labari, sai fusata, sai mare ta. To shi ne sai zo zan manzo yake bashi labarin cewa ga abin da na yi, akwai tuba a guri na ko sai na yanta ta koya za a yi? Sai na su a kawo tukuna tabbatar mumina ce, domin za a yanta mumina ke yantawa. To sai aka zo da ita. To sai annabi tambaye ta a cikin hadisin yadda aka faɗa cewa aina Allah? Sai ta ce fi sama'i. Sai ce wa man ana? Sai ta ce rasulullahi. Sai annabi ce a cika hafa inna mumina, yanta ta, wannan mata mumina ce. To wannan hadisi sai kawo iskali, tunda a cikinsa yadda ake ikhtibari na imani ko yadda ake ba wa mutum kalmar shahada shine a ce da ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Saboda ashhadu an la ilaha illallah ba shine itikadin Allah na sama ba. To kaga hadisin nan shi kuma ya zo da aina Allah, sai aka tafi sama. To sai zan to malamai sun yi tawili kala kala. Wasu suka ce a wannan hadisin ina da mahamali, wato aina Allah ɗin nan ina da mahamali, fi sama'in ma ina da mahamali. Irin daga cikin masu tawilin nan akwai Imam Abubakar wato Ibn Arabi al-Maliki, malamin al-Ghaliyar, a cikin Alqabas ya kawo, sai ce in ka ce an yi tambaya da Allah game da aina, ita to ai ana yi wa Allah tambaya akan aina. Dama ita aina kala biyu ce, wato akwai aina ta zarafi, a ce aina zaidun, zaidu yana ina, ce gashi. Akwai kuma aina ta ma'ana, inda zaki cewa aina sarami da surayya, ya za a hada wato turbaya da tauraro surayya? Kaga a nan wajen ba ana nufin aina ce ta bigire ba. Sannan kuma ita kanta sama din da aka faɗa ba wai sama ce irin wanda muke gani ba. Shi ne abin da shi alƙali ya ra'ayi, wato shi Ibn Arabi al-Maliki ya kawo tawilinta. Wasu kuma malamai suka ce a su a cikin maruwayar su wannan lafazin na aina Allah bai ma zo ba kwata kwata a cikin hadisin. Daga cikin masu wannan magana akwai Imam al-Baihaqi, malamin hadisi.
Ya faɗa a cikin littafinsa al-Asma wa Sifat, yace to shi a cikin ruwayarsa ta Sahih Muslim babu wannan lafazin ma baki ɗaya ciki. Ma'ana kamar daga baya kenan ya zama to an yi ilhaƙin sa ya shiga ciki kenan baki ɗaya. To amma abinda malamai suke faɗa, aina Allah fi samai yayi daidai da abin da ke cikin Tabaraka, amintum man fi samai. Alƙali Iyad mai Ashfa a cikin littafinsa Ikmalul Mu'lim bi Fawaid Muslim, sharhin da yawan Muslim, a cikinsa da ya zo kan hadisin sai ke cewa wannan hadisi duk malaman musulunci sun haɗa kan cewa sai an mutawili. Duk malaman musulunci ice da wannan hadisin da ayoyin amintu man fi samai duka hukuncin su ɗaya wajen tawili. Domin yanzu in ka ce wato a dama kamar malamai na Ahlus Sunna wal Jama'a Ash'ariyawa kenan, tunda a lokacin babu Izala, in an ce Ahlus Sunna wal Jama'a to Ash'ariyawa ke nufi. Wannan zamanin ne aka zo aka yi fashin sunan, wasu 'yan ƙungiya suka ɗauka suka ce su ne Ahlus Sunna wal Jama'a, alhalin sunan tuntuni shekara aru aru shi. To wannan suna a ice to su Ahlus Sunna wal Jama'a sun taɓa kan cewa
Dama ana da haushin Izala.
Ubanka kai makareci ne, ƙarya kake. Dama wannan hudubar suna jin haushinta, wannan karantar ana jin haushinsa. Ubanka kai makareci ne, ƙarya kake.